Ni Murja, ina Hamisu Breaker ya shiga a rayuwar nan ta duniya? Ni ga baki ɗaya ma al'amarin rayuwa yanzu tsorata ni yake. Ni yan nan, ku duba ku ga Hamisu Breaker, ko a social media ba na jin labarinsa, ko ina ne ba na jin labarin Hamisu Breaker ko ɗuriyarsa. Ni Murja, Allah Ubangiji dai ya sa lafiya. Ya kamata ka ci gaba da yi mana waƙoƙi, mu masoyanka har yanzu muna son waƙan nan. Ku duba ku ga fa a lockdown babu wanda muke ji sama da Hamisu Breaker. Ni Murja a garin nan, ke ce farin ciki na, ke ce baƙin ciki na, samu na lafiya na, ke ce kike kira na. Allah sarki, na ji waƙan nan da wata ka fahimce ni dan daren jiya na kasa bacci da tunanin ka, zuciya ta kuma babu kunci, shi yasa shin irin kalaman ka. Wallahi na yi missing ɗin Hamisu Breaker a rayuwar nan. Allah da ya tsani Murja lafiya. Kai, lokaci lokaci, ina tsoron lokaci a cikin rayuwata ta duniya. Kalli Breaker duk kaman babu shi a doron duniya. Dan Allah ka dawo ba. Yanzu bawan Allah, dan Hamisu Breaker sun yi faɗa da shi da kashifin kiɗa ne ko kashifin waƙa ko menene, ai bai kamata ya daina ko ya ajiye ko wani abu. Gari da yawa ma ya baya cin kansa, sai ya canza wani gurin da zai dinga yin aiki ko wani abu. Ga mutane nan ta ko ina, amma irin wannan shirin a daina jin shi ko kaɗan. Ai gwara ko wani gurin ne ya je ya rinka yin abubuwa. Haka rayuwa dama ta gada, zo mu zauna zo mu saba ko wani abu irin da haka. Allah dai ya kiyaye. Wallahi na yi missing ɗin waƙoƙin Hamisu Breaker. Ai ya kamata ya je wani gurin, ga guraren kiɗa nan ko wani abu, duk da dai ba a san menene ya haɗa su ba sai Allah ko wani abu. Mu dai muna yin Breaker har yanzu. Rayuwa ce kuma ba wanda lokaci baya saki a cikin rayuwarsa. Duk inda ka kai da tutsu da tashe kai wani ne, dole sai lokaci ya sake ka. Yau ka duba ka gani, ji nake shekarar gwamna ne a Kano an yayin sa, yanzu kamar ba a taɓa yin sa ba ko wani abu. Ji nake wancan mai addu'a ake ce mai da dai irin sauransu, duk sun yi shugabannin ƙasa manya manya ma kenan, yanzu an daina jin su bari Hamisu Breaker. Ai haka rayuwa dama ta gada, ya canza wani gurin.